Wannan bidiyo na zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking wannan bidiyo domin samun ingantattun bidiyoyinmu. Mun gode. Kamar yadda za ku ji wani ɓangare daga cikin hira da aka yi da 'yan uwan shi wannan shahararren mai kuɗi wanda ake yaɗa shi, wato Ali Rufa'i, cewa su ba su aminta da abin da ake ba, kuma za su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ga duk wanda ya ci gaba da yaɗa ɗan uwansu wanda yake da laluri na taɓin ƙwaƙwalwa. Kamar yadda ɗan uwan nashi ya bayyana cewa yana da matsalan ƙwaƙwalwa wanda ya same shi ne daga baya, ba wai da shi aka haife shi ba, wanda wannan matsalan ya taɓa sa a baya an taɓa ɗaure shi a gida, wato mahaifin shi, kafin daga baya aka ce a bashi ya ci gaba da walwalan shi, matsalan ƙwaƙwalwa ba za ta sa a riƙa ɗaure shi kamar dabba ba. A yayin da ake hira da shi a Dala FM, an tambaye shi cewa suna jin daɗin hakan, suka ce gaskiya ba sa jin daɗin hakan, wanda hakan ya sa sun sa hukuma human rights a ciki, kuma sun tattauna da lauyoyi akan matakan da za su ɗauka game da abin da ake wa ɗan uwan nasu. Sai dai kuma game da abin da mutane suke ta shiri akai cewa wannan fa ba komai ba ne face zunzurutun hassada, tunda a da da yake ta fama ɗin dai ana masa abin da ake mai, amma me yasa ba a ɗau mataki ba sai yanzu da abin ya kasance Allah ya ɗaukaka tauraron sa, duniya gaba ɗaya sun san da zaman shi, kuma ƙofofin da zai iya samun alkhairai daga ɗumbin jama'a da masoya sun buɗe mai? Hakan ne yasa za su amfani da wato karantar ƙwaƙwalwansa su daƙile shi. Amma kuma ta wani ɓangare wasu suna ganin cewa ba yadda za a yi ya kasance ɗan uwan naka ya shiga wani hali irin wannan, ana mai dariya, yana abubuwa, tunda ba cikakken lafiya yake da shi ba, kuma a ce ka ji daɗin hakan, wanda shi ba ɗan wasan barkwanci ba ne kamar yadda mutane suke ɗauka. A'a, matsala ce gare shi ainihi ta ƙwaƙwalwa, kuma yana da himman neman na kanshi. Yakan yana da shago da yake sai da kayan wuta, yakan je ya siyo kayan wuta kamar extension waya, dutsen guga ya sayar. Idan kuma ya kasance an samu wanda ba sa yi, yakan gyara da kanshi. Idan kuma abin da ya kasance ya fi ƙarfin shi, yana biya a gyara mai. Ku dakace mu zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji ɓangare daga cikin bayanan tarihin shi Sheikh Ali Rufai.
Wallahi ni ba na so. In na ce bari baran je ba, sai su ce dan me, dan me. Kuma in na tafi ma, in na shige na ma da su, dole sai na ba su kuɗin mai.
Kamar yadda shi Ali Rufai kenan ya bayyana da baki cewa baya jin daɗin abin da ake mai, amma dai a bidiyo baya nuna alamun cewa tilasta shi ake, kuma da akwai alamun jin daɗi da farin ciki a ran shi a lokacin da ya samu kanshi a wannan hali, kamar yadda jama'a dai suke bayyana. Hakan ne yasa wasu suke ganin kamar an laƙana masa ne cewa ya fito ya bayyana cewa baya son abin da ake mai. So ga shi dai, bari ku ji sauran bayani kuma game da halin da ya tsinci kanshi a rayuwa daga bakin ɗan uwan nashi.
A dinga samun ɗan uwanka wanda ba wai ɗan wasan barkwanci ba ne, a larura ce da ta same shi, a dinga kuma yayata shi, ana yawo da shi, ana yi kaza, yi kaza. Abin gaskiya babu daɗi, kuma ba ma jin daɗi, kuma ba ma so.
A yayin da ɗan jarida yake tambayi shi cewa ko akwai wani mataki da suka shirya da za su ɗauka game da masu ɗaukan ɗan uwan nasu a bidiyo suna yaɗa shi kuma suna raha da shi, sai ya ce.
Gaskiya ne, akwai matakai da muka ɗauka. Mun tattauna da lauyoyi akan abubuwan da suke faruwa, mun samu ƙarin haske akan haka. Don yanzu haka human right tana cikin maganar, saboda ai wannan ya kama kamar cin zarafi ne, cin zarafin ɗan adam ne. Human rights na ciki, kuma hukumar tsaro ma mun saka ta a ciki. Kuma gaskiya ko.
A taƙaice dai 'yan uwan nashi sun bayyana cewa ba za su lamunci ci gaba da abin da ake wa ɗan uwansu ba. So sai mun ji daga gare ku a comment section, ku menene ra'ayinku ko kuma menene fahimtanku? Mun gode yan uwa da abokan arziki, ku danna mana subscribe, ku like wannan bidiyon, sannan ku share domin yan uwa su amfana.